Da malam yake cewa wa ikhlasul amali lillahi, wa ikhlasul amali lillahi, warrida bi qada'illah, was-sabru ala hukumillah, wal imanu bi aqdarillah kulliha, khairiha wa sharriha, hulwiha wa murriha. Ma'ana wannan ibara na malam shine ya ce wa ikhlasul amali lillah, dole ne mutum musulmi Ahlus sunna yayi ikhlasi na aikinsa, yayi ikhlasi cewa aikinsa gaba ɗaya Allah yake nufa da shi, yayi don Allah, yayi da nufin Allah, kada ya yadda wani ya zamo yana da kaso a cikin aikinsa wanda ba Allah ba. Warrida bi qada'illah, kuma dole ne mutum musulmi ya yarda da hukuncin Allah, duk abin da Allah ya hukunta masa ya karɓi wannan hannu bibbiyu a matsayin wannan shine ƙaddaran da Allah ya ƙaddara masa. Sannan wasabru ala hukumillah, yayi haƙuri a bisa hukuncin Allah. Wal imanu bi aqdarillah, yayi imani da abin da Allah ya ƙaddara kulliha gaba ɗayanta. Duk abin da Allah ya ƙaddara a kansa, ya ƙaddara masa, yayi imani da wannan abu daga Allah ne, ya yarda daga Allah ne, ya kuma yi haƙuri da shi. Khairiha wa sharriha, na alheri ko na sharri, hulwiha wa murriha, mai ɗaci ko mai zaƙi, duk ya yadda wannan daga Allah ne. Kada ka yadda wani abu ya same ka ka fara tunanin wani. A duk abin da ya same ka na alheri Allah, na sharri Allah, mai daɗi Allah, mara daɗi Allah. Wannan shine cikan imanin bawa. Allah ya saka da alheri. A nan mai sharhin mu al'allamatu Dr. Yahaya ibn Yahaya Najmi ya ce, amma dalilu alal ikhlasi fil amali lillah, dalili akan cewa ya zama dole a yi ikhlasi wajen aiki, a yi aiki don Allah kaɗai, to akwai dalilai a littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka akwai ijima'i na al'umma gaba ɗaya akan wannan. Sai malam ya kawo mana misalan dalilai a littafin Allah. Ya fara da ayar da ke cikin Suratul Bayyina, aya na 5, inda Allah ta'ala ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa zalika dinul Qayyim. Ubangiji ta'ala ya ce wa ma umiru, bayi ba da komai aka umarce su ba illa liya'budullah, sai kawai da su bautata ma Allah, su bautata ma Allah mukhlisina lahuddin, suna masu ikhlasi na addini, suna masu tsarkake addini ga Allah kaɗai. Duk abin da za su yi na ibada ya zamana wa Allah kaɗai ake yi, da umarnin Allah kaɗai ake bi. Sannan hunafa'a, su karkata barin duk wani tafarkin da ba na Allah ba, duk wani tsarin da ba na Allah ba, ba na manzan Allah ba, a addinance ba a bi. Jama'a an gani? A addini ba a ɗaukan addinin wani kar ma ya burge ka. Jama'a muna ganewa? Sannan wa yuqimus sala, su tsaida sallah, wa yu'tuz zakata, su ba da zakka. Wa zalika, wannan abin da aka faɗa shine dinul Qayyim, shine addini tsayayye dodar akan hanya. In ka saba ma wannan tsari, to ba ka kan tsari dodar na Allah. Allah ka datar da mu akan wannan. Sannan Allah ta'ala ya sake cewa, ud'ullaha, ku kirayi Allah, ku roƙi Allah, mukhlisina lahuddin, kuna masu tsarkake addini, kuna masu ikhlasi ga Allah wajen addini. Allah kaɗai, Allah kaɗai, Allah kaɗai, bayan Allah case close. Eh? Ku yi haka walau karihal kafiruna, ko da ko kafirai ba sa son ganin haka. Eh? Ko da kafirai sun ƙi, ko da kafirai ba sa son ganin haka, ku tsaya tsayin daka doɗar akan hanyar Allah, nan nasara take. Idan kuka kauce ma hanyar Allah, to za a shiga rigima, za a shiga tasko, za a shiga damuwa. Allah ya tsare. Allah ya faɗi wannan a Suratul Ghafiri aya na 14. Ubangiji ya sake faɗi a cikin Suratul Zumari aya na 3 ko aya ta 3, ya ce, ala lillahi dinul khalis. Ku saurara ku ji, ga Allah ne ake tsantsanta addini. Duk abin da za ka yi na ibada, to yi wa Allah kawai. Eh? Shi ne ɗa'atuhu fi ma amara, ma'ana ɗa'atun rasuli, abi manzan Allah cikin duk abin da manzan Allah ya umarni. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, a gaskata annabi cikin duk abin da ya ba da labari a kai. Wajtinabu ma naha anhu wa sajara, a nisanci abin da annabi yayi hani yayi tsawa a kai. Jama'a muna ganewa? Idan an yi haka, an yi tauhidul ittiba, an yi tauhidi na bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyi dai suna da yawa. A cikin Suratul Kahfi aya na 110, Allah ya ce, faman kana yarju liqa'a rabbih. Kuji kuji ya ku bayin Allah, faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wani wanda yake son ya sadu da ubangijinsa yana murna, yana jin daɗi, yana fara'a, to ga ƙa'ida. Me ƙa'idan? Falyamal amalan saliha, yayi aiki, aiki nagartacce, aiki nagari. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahad, dangane da bautan Ubangiji kuma kada ya dai haɗa shi da wani, kar yayi shirka, ma'ana yayi ikhlasi wajen bauta. Domin saɓanin ikhlasi shine shirka. Idan baka tsantsanta bauta ga Allah ba, tsantsan, baka kaɗaita Allah wajen bauta ba, to ya zama kayi shirka ma Allah wajen bauta. Kuma Allah ya ce duk wanda yake son ya sadu da Allah yana murna, yana farin ciki, ana shaida juna, in ji Bahaushe. To ƙa'idan shine na ɗaya, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki nagari, sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya yadda yayi shirka wajen bautan ubangijinsa. Mala ya ce da wannan da ayoyi da dama makamancin wayannan. Dukkan wayannan ayoyi da muka karanta suna umarni ne da ayi ikhlasi, bi mantuqiha, nusus ne mantuqa, nassoshi ne wanda kai tsaye suke umarni da ayi ikhlasi wa Allah, kuma suka yi hani da ayi shirka, sawa'un shirka babban shirka ne ko kuma ƙaramar shirka. Duk wanda yake son ya sadu da Allah yana murna, yana farin ciki, to Allah ya faɗi ƙa'idodinsa. Ƙa'ida na farko, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki nagari. Duk abin da za a kira shi aiki nagari, to shine zai aikata. Shi yasa babu ɗan gata kamar musulmi, sai ya tara masa ba wani dogon bayani, falyamal amalan salih, ya aikata aiki nagari. Sannan ƙa'ida na biyu, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya yadda ya shirka wajen bautan ubangijinsa. A ɓangaren hadisai wanda ya tabbatar da maganan ikhlasi wajen ibada ma Allah, akwai hadisin ƙudusi wanda Imamu a Muslim ya ruwaito, hadisi kenan sahihi.
Wanda ya Imam Muslim ɗin, kamar yadda na faɗa, ya rawaito shi a cikin Kitabu Zuhud war.